أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Ibn Fodiyo rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna cikin Albabu Salis. Wannan zama shine zama na 15. A satin da ya gabata mun yi karatu har muka zo min asari tabi'ina fi ittiba'i sunna, daga cikin asari na tabi'ai wurin bin sunna. Kar ku manta, lallai idan aka ce bin sunna, to kishiyar haka shine bin bid'a. Dukkan wanda ya bar sunna, to haƙiƙa ya halaka, ya bi hanyar da wato son zuciyarsa, sannan kuma kamar ya bautata wa son zuciyarsa ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa dangane da waɗanda suke bin son zukatansu: a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, har zuwa ƙarshen aya. Allah Ta'ala ya ce, shin baka gani ba wannan da ya riƙi abin bautarsa shine son zuciyarsa? Kenan idan ka bi son zuciyarka, to ka bi kenan abin da ba wai abin da addini ya zo da shi ba. Idan ka bi abin da addini ya zo da shi, dole ne ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar dai yadda ya faɗa. Ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi, ko taba'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayanku baya cika sai idan son zuciyarsa ta bi abin da na zo da shi. Dole kawai ya yi daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Idan ya bi abin da Annabi ya zo da shi, shine ya yi daidai. Amma idan ya je ya aikata abin da ya ga dama, to a nan ya aikata ne kawai abin da yake so, sannan kuma ƙarshensa ba kyawu zai yi ba. Sahabbai ridwanullahi alaihim sun ɗauki irin koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hatta yanayin zama, hatta yanayin shan ruwa, hatta yanayin magana, hatta yanayin tafiya, kai da duk wani abu wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke umurtansu da shi, ko yayi suka gani, ko suka fahimta, ko suka ɗauka, to suna ƙoƙarin yin haka. Dalilin wannan ne yasa kaga cewa al'amarinsu ya tafi daidai, domin sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Hakanan tabi'ai waɗanda suka biyo bayansu, Waɗanda suka biyo bayansu su ma sun bi irin ƙafan nan da sahabbai ridwanullahi alaihim suka bi, domin ba su yin wani abu face sai sun yi tambaya zuwa ga waɗannan tabi'ai: menene kuka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, koko a karantar da mu irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantarwa? Domin hakan shine cin nasara a wurin ɗan adam. Malam ya ce min asari tabi'ina fi ittiba'is sunna, na daga cikin asarin tabi'ai wurin bin sunna. Ya ce wa ƙala Ausu ko wa ƙala Uwaisun al-Qarni fi wasiyatihi li'izz ibn Hayyan rahimahullahu. Uwaisu al-Qarni a cikin wasiyarsa da ya yi wa wato shehun malami Izzu ibn Hayyan ya ce iyaka an tufariqal jama'a, iyaka, ka shedinka, na hane ka, na hore ka, ka yi ƙoƙari kar ka bar jama'a, kar ka bar jama'a, ai jama'ata ittiba'i sunna wajtinabil biɗa. Wannan jama'a wacce kaga tana bin sunna sannan kuma tana ƙauracewa biɗa, duk wani abu wadda ya shafi sunna ƙoƙari take yi ta yi, duk wani abu da ya shafi biɗa ƙoƙari take yi ta guje shi. To babban abin da ya kamata ka yi shine kar ka yadda ka faɗa cikin son zuciya, ka bi abin da zuciyarka ya so, ka bar sunna. Kar ka bar waɗannan mutane, domin idan ka bar su fatufariqa dinaka, idan ka bar su lallai za ka rabu da addininka, wa anta la tash'ur, alhali kai baka sani ba. Za ka bar addini alhali baka sani ba. Fatadkhulan nara yawmal qiyamati fi awwali man dakhal. Hakanan kuma idan ka bar addininka, ranan alkiyama za ka shiga wuta tare da farkon waɗanda suka shiga cikin wutan, alhali kai baka sani ba. Sunna duk ƙanƙantanta, in aka ce sunna ce, to kai ƙoƙari ka yi ta. In aka ce wannan abin ba sunna ba ne, duk kyawunsa, in dai kana ƙoƙari ka danganta shi ne da addini, to kar ka danganta shi da addini, bashi kawai, domin in ka yi za ka wahala. Hakanan kuma wani zai iya ganin ka ya aikata irin wannan ka wahalar. In ya samu zunubi, to kai ma za a ɗan maka daga ciki, alhalin ga naka zunubin na haddasa wani abu wadda ba sunna ɗin ba. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ɗan Abdul Aziz wadda ake masa laƙabi da Khalifatul Khamis. Wannan bawan Allah, saboda tsoron Allah da yake cikin zuciyarsa, a lokacin da aka bashi khalifanci a Daulatul Umawiyya, wannan bawar Allah wato ya kasance ya shimfiɗa adalci a ban ƙasa, ta yadda ya zama akuya da kura za su yi kiwo a wuri ɗaya. Akuyar ba za ta kama kurar ba, kurar ba za ta kama akuyar ba, akuyar ba za ta ji tsoron kurar ba. Ba komai ya sa haka ba sai adalci da shugaba ya kasance yana da shi. Don haka idan shugaba ya zama yana da adalci, to komai zai zauna daidai a ban ƙasa. Ɗauki misali, in kana adalci a gidanka, to babu kai babu samun matsala tare da iyalanka, babu kai babu samun matsala tare da 'ya'yanka. Babban abin da ya kamata ka yi shine ka yi adalci a tsakanin kiwon da Allah ya maka. Kiwon da Allah ya baka zai tambaye ka akai. Tunda ko Allah zai tambaye ka akan wannan kiwo, ka yi ƙoƙari ka yi adalci. Idan ka yi adalci sai Allah ya duba maka, sannan kuma sai Allah ya taimaka maka. Wata rana sai aka yi wani makiyayi ya fita da awakinsa, yana fita sai ga kura ta zo a guje, ta harzuka wannan garke na awaki, ta kama guda ɗaya ta tafi da shi. Sai ya ce tabbas yau khalifan musulunci ya rasu, domin idan yana raye kuran nan ba za ta samu daman yin haka ba. Babu wanda ya gaya masa khalifa ya rasu, amma dai saboda abin da kuran nan ta yi, mai adalci wadda yake riƙe da ragama ya tafi.
Da haka tunda ya tafi, lalle kuwa komi ma zai iya rincaɓewa, komi zai iya lalacewa. Umar ibn Abdul Aziz yana zaune wata rana, dalilin da ya kawo wato sanadiyar mutuwarsa, yana zaune wata rana sai ga wata kuyangarsa ta zo, sai ta ce, ya khalifatal Islam, ya khalifatal mu'minin, ya kai khalifan musulmi, jiya da daddare na yi mafarki, mafarkin da na yi akan an yi tashin alkiyama. Bayan an yi tashin alkiyama an shimfiɗa siraɗi. Bayan an shimfiɗa siraɗi an tara mutane, an sa sun yi layi. Sai ga waɗansu mutane sun yi layi a gaban siraɗi. Duk wanda ya zo ya hau siraɗi ba zai tsallaka ba sai ya faɗa wuta. Ta ce babban abin da ya bani tsoro shine khalifofi waɗanda suka gabace ka, wane kaza ya zo ya hau ya gangara, wane kaza ya hau ya gangara. Faɗin haka da take yi sai hankalinsa ya tashi, idanunsa suka yi ja. Sai ta ce wal khulafa'u kulluhum hakaza, kalifofin nan gaba ɗayansu haka nan ne, kowane ya zo ya taka sai ya faɗi. Sai ya faɗi a ƙasa ya kama kuka, ya kama kururuwa. Mafarki ne fa, amma yana jin tsoro, bai sani ba watakila ko lamarin Allah ta'ala ya gwada mata wannan abin haka zai kasance. Sai ta ce illa anta, sai dai kai, laqad jawazta sirata salima, haƙiƙa ka wuce siraɗi lafiya lau. Bai ji abin da ta faɗa ba, shi kawai abin da ya zo masa a kunnuwarsa shine cewa da ta yi wal khulafa'u kulluhum hakaza, khalifofin nan gaba ɗaya haka ne. Yana kuka yana kururuwa. Sai ta tsorita ta ce amma kai fa na ganka ka wuce lafiya. Bai ji ta ba, yana kuka. Sai ta ruga a guje, ta je ta kirawo mutane domin su zo su duba mata ubangidanta fa ga irin abin da ya shiga, ga irin halin da ya shiga. Sai suka tambaye ta me kika faɗa? Ta ce kunji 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 kunji. Aka ce to ai shi ba a gaya masa irin wannan, amma me yasa baki fara da ce masa kai kaɗai ka ƙetare siraɗi amma sauran gaba ɗaya sun faɗi, da kin fara gaya masa haka, amma dai bari mu tattaɓa shi. Suka kama shi suna cewa ka yi haƙuri, ai ta ce kai kam ta ganka ka wuce lafiya. Sai ya kama kaɗuwa tamkar yadda in an ciro kifi daga ruwa aka ajiye a doron ƙasa, yadda kifin zai riƙa kaɗuwa yana tsalle yana faɗuwa. Haka nan dai suna kakkama shi. A lokacin da ya sanyi da suka duba sai suka ga Allah ya zare masa ransa. To wannan bawan Allah Umar ibn Abdul Aziz shine ya ce sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sunanan, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sunnanta sunnoni. Akwai waɗansu sunnoni da ya sunnanta. Wa wulatul umuri ba'dahu sunana. A haka nan kuma waɗannan khalifofi, wato waɗanda suka zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali, gaba radiyallahu anhum ajma'in, gaba ɗayansu su ma sun sannanta sunnoni akan sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun bibiyi wannan sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sun yi ijtihadi a cikin waɗansu abubuwa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar musu su domin wato ƙofa na ijtihadi, ta yadda hakan ba zai wuce sunna ba. Misali cikin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Mu'adhu ɗan Jabal, yake cewa da shi, ya Mu'adh, na aike ka zuwa Yaman. Idan ka je Yaman a matsayinka na wato wadda zai je ya zama alƙalinsu, in ka je da me za ka musu hukunci? Ya ce zan musu hukunci da littafin Allah. Ya ce to in aka kawo maka wani hukunci wadda ka nemi hukunci irin wannan abin da za ka hukunta wannan lamari a cikin littafin Allah baka samu ba fa? Ya ce sai in dubi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to in ka duba baka iya fahimtar wannan abin yana da nasaba da wannan ba, sannan gashi an kawo maka ana so ka yanke hukunci a lokacin. Sai ya ce ajtahidu ra'ayi Wala alu, zan yi ƙoƙari wato na kawo ra'ayina, na yi ijtihadi, amma fa ba zan ƙetare iyaka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannunsa akan ƙirjin Mu'adhu, ya ce: "Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bima yurdillah." Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya yi wa manzon manzon Allah wato dacewa a cikin al'amarin da zai yarda da Allah, a cikin al'amari wadda zai yarda da Allah. Saboda haka su sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, sun aikata. Sai ce: "Al'akhdhu biha tasdiqun bi kitabillahi." Yin riko da wannan sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma karantarwan sahabbai ridwanullahi alaihim, to wannan gaskata littafin Allah ne. Yin riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yin riko da fassaran waɗannan sahabbai ridwanullahi alaihim dangane da waɗannan sunnoni gaskata littafin Allah ne. Wasti'malun li ta'atillahi, sannan kuma yin aiki ne cikin yi wa Allah ɗa'a. Yin aiki ne cikin yi wa Allah ɗa'a. Dukkan wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai ya bi Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda ko ya yi koyi da waɗannan sahabbai ridwanullahi alaihim a cikin abin da suka koyar na wato fassarar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwansu game da addini, wannan ma kamar dai biyayya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yin aiki ne cikin yi wa Allah ɗa'a. Wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka masa biyayya kun shirya. Wa quwwatun ala dinillahi, sannan kuma ƙarfi ne, ya ƙarfafa al'amarinsa cikin addinin Allah. Ya ƙarfafa al'amarinsa cikin addinin Allah. Laisa li ahadin taghyiruha. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya isa ya canza ta. Babu wanda ya isa ya canza ta. Wala tabdiluha, ko kuma ya kawo makama, wato abin nan, abin da ya kamance ta, madadinta. Babu wanda ya isa ya kawo madadinta ya ɗora a wannan wurin zamanta. Yadda take ɗin nan haka take. Walan nazuru fi ra'ayi man khalafaha. Haka nan kuma babu dubi a cikin ra'ayin wadda ya saba wa addinin Allah, ya saba wa sunnar Allah, ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kawo ra'ayinsa, sai kai dubi a ciki, kaga cewa wannan ra'ayi nashi ya saba wa sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce da shi: "To, na ajiye maka kayanka, na ajiye maka kayanka." Maniktada biha muhtadin, dukkan wanda ya koyi da ita, to haƙiƙa shine shiryayye, shine wanda ya shirya. Wanda ya bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya shirya. Manintasara biha mansurun, haka nan kuma wadda ya taimaka wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu ɗaukaka a wuri, to wannan shine wadda ya samu ɗaukaka, shi ya ci nasara. Wannan shi ya ci nasara. Wa man khalafaha, duk wanda ya saba mata, wace ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wattaba'a ghaira sabilil mu'minina, sannan ya bi hanyar da ba hanyar da mumunai suka bi ba. Ya ɗauko ne abin da zuciyarsa take so, ya yi amfani ne da ra'ayinsa, ya yi amfani ne da ganinsa, ya yi amfani ne da yadda yake ganin haka ya dace ya yi, alhali kuma ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Malam ya ce, wallahu Allahu ma tawalla. Allah Maɗaukakin Sarki zai jibintar da shi zuwa ga abin da ya jibinta. Ai za a bar shi da irin tunaninsa, za a bar shi da irin harkarsa, za a bar shi da irin hanyarsa, za a bar shi da irin matafiyarsa, za a bar shi da inda ya sa gaba. Wa aslahu jahannama. Allah ya tsare mu. Ranar alkiyama kuma Allah ya sanya shi gidan jahannama. Wa sa'at masira. Haƙiƙa makoma ta yi muni.
Hakika wadda aka sanya jahannama makoma ta yi muni. Saboda haka sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ƙanƙantanta, duk yadda take, ka yi ƙoƙari ka ɗabbaƙa ta, domin in ka ɗabbaƙa ta baka sani ba dalilin wannan ko ya zama shine sanadin shiganka gidan aljanna. Abu Dawud, al'imam Abu Dawud ya zo za a yi tafiya da shi. Sun zo suna jira kwale-kwale ya haura ya zo bakin gaba su hau domin ya ƙetarar da su ruwa. Sai ya ji iska ne ya kawo wani sauti daga can nesa, ya ji kamar wani ya yi atishawa daga can nesa. Sai ya ga wasu a gefe guda a bakin kogi suna ƙoƙarin koya wa mutane hawa dawaki, amma duk wanda ya zo zai hau doki zai ba da dirhami 2. Sai ya ce nawa ne ake karɓan hayar doki? Aka ce dirhami 2. Ya ba da dirhami 2 sai ya hau doki ya yi sukuwa ya tafi ta can inda ya ji wannan alamar iska ta kawo mutum ya yi atishawa. Sai ya je ya samu wani yana wanki a bakin kogi can nesa, ya ce masa kai ne? Bayan ya yi sallama ya ce kai atishawa? Ya ce eh, na yi atishawa ɗazu. Ya ce hamittallaha? Ya ce eh, na gode wa Allah. Ya ce yarhamukallah, yarhamukallah. Ya ce ya ghafirullahu li wa laka, ko yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Ya gaya masa wannan sai ya juya ya tafi. Dirhami 2 ya biya domin ya hau ya je ne ya samu wani wancan mutumin kawai ya nemi waye ya yi atishawa domin ya masa wannan addu'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. To shi baya so ya tafi ba tare da ya ɗabbaka wannan ba. Bayan ya dawo ya ba su dokinsu, an hau cikin jirgi ana tafiya, gaba ɗayansu sai wato abin nan ya ɗauke su gaba ɗaya, sai abin nan gyangyaɗi ya ɗauke su kamar sun yi bacci. Irin an yi bacci ba a yi ba haka, bacci na ƙoƙarin ɗaukansu, kowa na rufe da ido. Ana kwance sai suka ji wani ya yi magana, wani kawai ya yi magana kamar wani ya tsaya a kansu, ya ce ya ahalar safina, ya ku mutanen wannan jirgi, ishtara Abu Dawud aljannata bi dirhamaini. Abu Dawud ya sayi aljanna da dirhami 2. Wato abinda wannan ke nufi, wannan aiki da ya yi aiki ne na aljanna. Ya nace sai da ya kashe dirhami 2 domin ya je wannan aikin. Dalilin kashe dirhami biyunsa kamar ya sai gidan aljanna ne. Wa kataba ba'du ummali Umar ibn Abdul Aziz ila Umar rahimahullahu ta'ala bihali baladihi wa kasarati lususihi. A lokacin da Umar dan Abdul Aziz ya kasance shine khalifan musulmi, to akwai waɗanda ya ɗora kamar shugabanni a waɗansu wurare, a waɗansu garuruwa su zama su ne shugabanni. Ɗaya daga cikin shugabannin sai ya rubuta masa wasiƙa domin ya tambaye shi. Ya rubuta wa Umar ibn Abdul Aziz wasiƙa bihali baladihi, cikin irin halin da ƙasarsa ke ciki ko garinsa ke ciki, wa kasarati lususihi, da yawan ɓarayin da ke garin. Tambayarsa ya yi, hal ya akhudhu bizannati aw yahmiluhum alal bayyina wa ma jarat bihi sunna. Yace to shin zai iya kama kowa da ya gani da zato? Kawai in aka ga mutum za a gan shi an zace shi, anya ina gani wannan, anya abin da ya kawo shi anguwan nan, duk abin da ya ɓata fa muna gani shi ne. Shin za mu iya kama shi da zato? Ko a'a, za mu kama shi ne da hujja bayyananniya da kuma abin da sunna ya tafi a kai. Sunna ta nuna cewa idan har za ka kama, to ka kama mutum in ka tabbatar cewa ga abin da ya tabbas haka lamarin yake. In sata ya yi, ka tabbatar cewa ga abin da ya sata, ko ka gan shi lokacin da yake ɗaukan abin, kuma ka tabbatar wannan abin ba nashi ba ne. Kaddara yanzu idan ka zo kana wucewa sai ka ga wani yana bin wani a baya, Yana bin sa kawai sai kaga ya sa hannu a aljihunsa, kar ka ce ɓarawo, a'a, tambaye shi, ka tambayi wadda aka sa hannu a aljihunsa, wane wane da ya sa hannu a aljihunka kam abokin tafiyanka ne? Wane kaza ga hannunsa aljihunka abokin tafiyanka ne? Idan ya juya ya dube shi ya ce abokin tafiya ta ce, shikenan sai ka wuce. In ya kama ya ce a ba abokin tafiya na ba ne, ya ce to yana so ya maka sata, a nan ka kama shi. Ina fata na fahimta. Ka kama shi, ka tabbatar ya yi sata. Ko kuma ka ga mutum ya fito cikin gida a guje, da ya fito a guje sai aka kama ce ɓarawo ɓarawo, to ka tabbatar ɓarawon ne tukuna. Domin watakila abin da ya sata ɗin mai gidan ne, watakila ya buɗe murhu, ya buɗe tukunyan matarsa ne ya tsame naman da ke ciki ya ruga a guje. Shi mai gidan, ita kuwa ta bi shi domin bai bata ba. Baka sani ba. Ko kuma a'a, a wannan gari idan ana so a kama mutum da irin wannan kalma ake kama shi. Da irin wannan kalma ake kama shi. Saboda haka ka tabbatar tukuna, in ka tabbatar kafin ka fahimci abin da ya kamata ka yi. Fakataba ilaihi Umaru. Umar ibn Abdul Aziz sai ya rubuta masa, khudhum bil bayyina. In za ka kama su, ka kama su da hujja bayyananna. Wa ma jarat bihi sunna, da kuma abin da sunna ta tafi a kai. Fa in lam yuslihuhumul haqqa, idan gaskiya bata gyara su ba, fala aslahumullahu, to kar Allah ya gyara su. Wani abu daban ba zai iya gyara su ba. In dai gaskiya ba za ta gyara su ba, to su yi ta zaman su, kar Allah ya gyara su. Kun fahimci abin da yake nufi? Ka tabbatar cewa gaskiya ce kawai za ta sa ka ka yi hukunci a kan lamari. Kar ka yi hukunci da zato, domin idan ka ce za ka yi zato, to za ka iya fadawa kuskure. Malam Bature ya ce, "Don't judge a book by its cover." Kar ka hukunta littafi saboda ganin bangonsa, baka san me yake cikin littafin ba. Don't judge a book by its cover. Kar ka yadda ka yi hukunci akan littafi akan bangonsa, domin watakila bangon an rubuta wani abu ne, sai in ka shiga ciki za ka fahimci abin da wannan abin yake ɗauke da shi. Sai ka shiga ciki za ka fahimci abin da yake ɗauke da shi. Abu na gaba, min asari tabi'i tabi'ina fi ittiba'i sunna, fi ittiba'i sunna. Daga cikin asari na tabi'u tabi'ina wurin bin sunna, su kuma me suka ce? Malam ya ce wa waƙafa Malikun inda Zamzama fanada. Imamu Malik ya tsaya a inda ake shan ruwan Zamzam. Ga wadda suka je aikin hajji ko umra sun san wannan. Fanada, sai ya kira mutane, faƙala, sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, man arafani faƙad arafani, duk wanda ya sanni ya sanni. Me yake nufi anan? Duk wanda ya sanni ya sanni, ba zan gaya masa abin da ba daidai ba, zan faɗi abin da yake na gaskiya ne. Ina fata na fahimta. Zan faɗi abin da yake na gaskiya ne. Wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anasin. Wanda bai sanni ba to ku sani ni ne Malik dan Anas. Me yasa ya faɗi haka? Saboda maganar da zai faɗa wa mutane waɗanda ba su san shi ba to suna jin sunansa. Ai al-Imamu Malik ne, Imamu Daril Hijira, shi ne ya zo ya tsaya yana bayani. Don haka nan bari mu saurare shi, abin da zai faɗa mu ji. Ya ce, ana nadhiru likulli man hajja hadha baita wa huwa ala bid'atin fala ya'ni nafsahu batilan. Ya ce ni fa mai gargaɗi ne ga wadda ya yi wato hajji, ya ziyarci wannan ɗaki a wannan shekara, amma alhali ya yi hajji ne yana bid'a a cikin ayyukansa, ya ƙirƙiro wasu abubuwa ya saka su a cikin ayyukan hajji, amma alhali baya nufin shi ya yi ɓarna. A sani a ganinsa baya gani kamar ya yi wa kansa ɓarna, ya yi wa kansa damuwa, ya janyo wa kansa damuwa.
To ina masa gargaɗi ya tuba ga Allah. Wa mimma kana yunshidu Malikun rahimahullah, yana daga cikin abin da Imamu Malik yake jan kunnen mutane a cikin waƙe, yana cewa: wa khairu umuri dini ma kana sunnatan. Mafi alkhairin addini shine abin da ya kasance akan sunna. Wa sharrul umuril muhdasatu albada'i'u. Yace mafi sharrin al'amura su ne abubuwa da mutane suka ƙirƙiro, suka farar da su a cikin lamura na addini. Waɗannan su ne mafi sharrin al'amura. Duk inda mutum ya kai ga sharri, duk inda ya kai ga sharri, inda ya tsakaninsa da Ubangijinsa ne, to wannan da sauƙi, tsakaninsa da Allah ne. Ta iya yiwuwa ya tuba ga Allah, ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya yafe masa. Wannan tsakaninsa ne da Ubangiji. Amma wanda ya ƙirƙiri wani abu, ya ce wannan abin haka yake, alhali ba haka yake ba, matuƙar mutane na saurara masa, wadda kuma in ya gaya wa mutane za su iya ɗauka, to ya sani cewa kamar tuta ce Allah ya bashi ya riƙa, sannan kuma Allah ya bashi alƙalami ya yi tauƙi'i a jikin wannan tutar, ya ce maganar da na faɗa ɗin nan haka take, na tabbatar da ita, kamar ya buga stamp. Idan mutum 10 ba su bi shi ba, to ta iya yiwa mutum ɗaya ya bi shi. Domin haka al'amarin yake. Ko shaiɗan ne ya zo duniya yanzu ya bayyana, ya ce to ni zan tafi da al'amurana yadda nake so, in kira mutane akan hanyata, wallahi za a samu waɗanda za su bi shi. Za a samu waɗanda za su bi shi. Ah, yanzu a America babu wani coci ne wadda ake kira Satanic Sympathizers, Satanic Sympathizers Church, Kanisatu A'wanu Shaitan, wai masu tausaya wa shaiɗan, masu taimaka wa shaiɗan. Wai su suna cewa musulmi suna cewa shaiɗan la'ananne ne, Yahudawa suna cewa shaiɗan la'ananne ne, sannan Nasara suna cewa shaiɗan la'ananne. Wai shaiɗan ɗin nan kan me yawa mutane ne? Saboda haka su za su taimaka wa shaiɗan. Saboda haka suna nan suna ta ƙirƙire-ƙirƙire. Wasu suna gane, wasu sai su ce a ai shaiɗan ɗin nan yana da ƙaho. Saboda haka sai su je sai a musu abin nan sojirin, sai a musu alaman ƙaho, a ja abin nan ƙashin kansu ɗin nan a mai da shi kamar ƙaho suna tafiya. Wasu kuma a musu zane kamar na ƙaho, wasu a yi wa zanensu kamar na kule fiskansu, wasu a yi kaza, wasu a yi kaza. A ce to duk abin da shaiɗan yake yi, suka bincika me shaiɗan yake yi ya sa ake la'antansa, sai a ce shaiɗan yana barna. Sai ce to barna shine aikinsu a cocinsu. Me shaiɗan yake yi ake la'antansa? Yana sa zina. Sai ce to su sun halatta zina a cocinsu. Me shaiɗan yake yi ake ƙinsa? Yana yin kaza. Sai ce to abu kaza a wurinsu daidai ne. To saboda haka ka ji tsoro. Wani haka kawai in ya ganka zai ji ka shiga ransa, abin da kake aikatawa ɗin nan sai ya ga daidai ne. Duk duniya ba wanda ya isa ya kau da shi akan abin da kake aikatawa. Saboda haka ka ji tsoron ka aikata wani abin da wani zai same ka a kai, sannan kuma ya misaltu da irin wannan abin, ya yi koyi da wannan abin. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ce laysa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama illa ittiba'uha. Babu wani abin da ya fi dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam face bi, ka bi sunnan ne kawai. In an ce maka wannan sunna Annabi ne, to babu ruwanka. In ya tabbata sunna ne, to ka bi, shikenan magana ta kare, babu wani tawili a ciki. Sunna ne na Annabi, ka bi. Idan ka bi sunna na Annabi ka huta. Idan kuma ka bi sunnar kanka, kana gani cewa wannan abu haka yake ba daidai yake da sunnar, wato naka ɗin ya fi na Annabi, shikenan magana ta kare. Wannan kuma sai a barka da kayanka. Wa kana Abu Hanifa ta yaqulu, Rahimahullahu ta'ala ya ƙulu alaikum bil athari wa tariqati salafi. Yace na hore ku da bin sunna, al athari sunna, na hore ku da bin sunna wa tariqati salafi, sannan kuma da hanyar magabata, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, domin su ne karnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni karni, mafi alherin karni shine karnin da na rayu a ciki, thumma allazina yalunahum, sai kuma karnin da suka biyo bayan su, su ne suwaye? Sahabbai. Thumma allazina yalunahum, sai mai karnin suwaye? Tabi'ai. Thumma allazina yalunahum, sai kuma waɗanda suka bi su, su ne mai tabi'ut tabi'ina. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya santa. Alkhairiyya suna tare da su, alheri yana tare da su. Don haka nan ba sa aikata wani abu a bisa yadda zuciyarsu ta tsara musu, suna bin abin ne daidai yadda addini ya tsara musu, yadda addini yake so, haka nan suke aikatawa. Saboda haka baya dacewa mutum ya kauce ya je ya aikata wani abu iya yadda zuciyarsa ke so. Duk wanda ya aikata irin abin da zuciyarsa ke so, sai a ce an ƙyale shi da kayansa. Wannan dalilin ya ce ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu ya sanya a cikin wannan addini wanda ba mu umurce shi da ya aikata ba, to an mayar masa kayansa. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, man amila amalan, duk wanda ya wani aiki, laisa alaihi amruna, ba mu umurce shi cikin wannan aikin ba, ya je ya yi aikin ba, kawai ya ɗauko aikin ne ya sanya wa addini, fa huwa raddun, to an mayar masa kayansa. Wa haka Ahmad ibn Hanbala, wa haka Ahmad ibn Hanbalin, Ahmad dan Hanbal wato ya ba da hikaya, kala ya ce kuntu yawman ma'a jama'atin tajarradu wa dakhalu al-ma'a fastamaltu al-haditha. Yace na kasance wata rana da waɗansu mutane tajarradu, wato suka naɗe abin nan gyautansu, wa dakhalul ma'a, suka shiga ruwa, fastamaltu al-haditha, ni ko bayan na fita, bayan na shiga na fita, sai na yi amfani da wannan hadisi. Wani hadisi? Wannan hadisi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulil hammama illa bi mi'zarin. Duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, to kar ya shiga banɗaki sai tare da wani ɗan sanda ƙarami hakan nan, sai tare da wani ɗan sanda ƙarami. Me dalilin da yasa zai shiga da shi? A wancan lokaci abinda ake buƙata in ka shiga banɗaki, to kar ka yi bawali, bawalin ya shafi jikinka. Kar ka yi bawali, bawalin ya shafi jikinka. Da haka in ka shiga da ɗan sanda za ka caccaki ƙasa ya yi laushi. In ka yi fitsari, fitsarin ba zai taso ba. An fahimce ni? Saboda haka kar ka yi fitsari ya taso ya ɓata maka jiki. Don a wancan lokaci akwai wuri ne haka wanda yana da ƙarfi, sandararren wuri. Don haka dalilin wannan yasa za a shiga da me? Da ɗan sanda ɗin a caccaki wannan wuri. Ya ce saboda ganin wannan wuri sandararre ne, da haka sai na yi amfani da hadisin nan, sai na shiga da wannan ɗan sanda ɗan ƙarami ɗin. Walam a tajarrad, sannan ya ce a wannan lokaci ni ban ja gyautona ba. Fara'aitu tilkan laila qa'ilan yaqulu li, a wannan dare bayan na kwanta sai na ga wani yana ce da ni, ya Ahmad, ya Ahmadu ɗan Hambali, abshir, albishirinka, fa inna Allaha qad ghafara laka, lalle hakika Ubangiji ta'ala ya gafarta maka bisti'malika sunna, saboda aiki da sunna da kai. Kaga dai ba a ce dole ne ba, an fahimce ni yan uwa? Ba a ce dole ne ba, dolen dole sai ka shiga da sanda, a'a. To amma wurin idan sandararre ne yana da kyau ka shiga da me? Da wannan ɗin, saboda ka caccaki ƙasar ta yi me? Ta yi laushi.
Shi saboda haka ya ce sai na caccake ta ta yi laushi, ban naɗe gyauto na saboda in je in sunkuya. In na sunkuya, in wato bawalin ya taɓa ni a ƙafa ma na zo na sa ruwa ba, a'a, ni na yi amfani da wannan na caccaki ƙasar. Dalilin wannan ya gaya mini haka. Sannan ya ƙara cewa da ni, wa ja'alaka imaman yuktada bika. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kai imami, ai shugaba wadda za a yi koyi da kai, saboda ka yi aiki da sunna. Kultu, sai na ce, man anta, wane ne kai? Kala, sai ya ce Jibril, a mafarki na. To a nan abin da ake ƙoƙari a gaya mana shine duk ƙanƙantar sunna, duk abin da aka ce maka wannan sunna ne, to yana da kyau ka yi ƙoƙari ka yi aiki da shi, domin yin aiki da shi shine samun alheri, samun nasararka. Rashin yin aiki da shi shine abin da zai kai ka ka faɗa zuwa ga wani abu wadda baka bashi abu a hannu ba, to lallai zai yi ƙoƙari ya nemi wani abu ya riƙe ko? Wadda kuma ba komi a hannunsa zai yi ƙoƙari ne ya samu wani abin da zai riƙe a hannunsa. To ka yi ƙoƙari ka riƙi sunna. In ka riƙi sunna shi kenan magana ta ƙare. Babu wani abu kuma wadda zai zo ya same ka ko har ka ɗauke shi ka riƙe shi wadda ba sunna ba. Allah ya taimake mu. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.